Wannan sakon zuwa ga manyoyinmu ne masu kuɗin kasan nan, zuwa ga sanatocinmu ne, zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa masu kuɗi, wanda suna ji idan sun kalla kowace yarinya a social media, idan ta musu su kira kawali a haɗa su. To ku zo nan ku bani kunnen ku, yau zan yi magana a kanku ne. I was shocked today in my shop. Jikina ya yi sanyi. Wani ne zai siya man power, ya gama ciniki ya bani kuɗi na. Na gan ya daɗe bai tafi ba. I was like, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ga matan nan za su shiga, kai ne ka hana su shiga. Saboda ka san Queen Sa, kun san Queen Sadi Skin Care akwai sirrika." Ya ce mun, "Sayyada, dan Allah ka su shiga, ina so in yi magana da ke." Na ce, "Ina jin kai." Ce, "Ina da damuwa ne." Na ce, "Feel free with me, menene damuwanka?" Sai ya buɗe mini WhatsApp ɗin shi, ya buɗe min wani bidiyo, sai na gan bidiyon shi, na ce, "Subhanallahi, ranka ya daɗe, wannan kai nake kallon tsirara aikon uwarka da wata a gefe, me ya faru, me ya zafi?" Sai ya ban labari wai gashi gashi ya ganta ne, wane kaza ne a Abuja ya kira ita, ita kuma da ta tafi ta je, ashe bai san ta musu bidiyo ba. Yanzu haka ya fi one week tana blackmailing din shi, idan bai bata miliyoyin kuɗi ba za ta sake bidiyo. I was like, "What?" Na ce mishi, "Ka zo gidan gaskiya, ka ce mata idan ita yar halak ce ta yi posting ɗin bidiyo ta inda Allah ya kama ta har da fuskanta a cikin bidiyon." Ya ce min don Allah in taimaka mishi, yanzu ya kai sati ɗaya baya cikin kwanciyar hankali, baya iya ci, baya iya sha. Ni ce, "Ban wayanka." Faɗan da ba namu ba ma muna karɓar baɗanta ne ya zo gida, ɗan uwana ne, faɗan Maiduguri, babban mutum ne. Na karɓa wayan shi, na yi mata voice record, na ce, "Ke celebrity ce, ta san ni na san ta, ta san ni na san ta, ta tsane ni a social media ɗin nan." Akwai lokacin da abin social in Hizban nan da ya faru, ita ce a gaba ta fara, ta san kanta, ba sai na faɗa ba, kuma wanda suka san ta sun san da ita nake yi. Na ce mata, "Ke idan ke kin cika yar halak ce, dan ya Rasulullahi ki yi posting din wannan tsiraicin a daren yau. Idan kuma baki yi ba, ni na baki 24 hours, idan baki yi ba ni sai na yi." Immediately tana online ta ji voice record din, kawai sai ta aiko ina irin da wannan abin zura ido haka, irin she was surprised. Ta ce, "Sadiya Haruna, to ba damuwa, zan muku rashin mutunci." Ina yin bidiyo nan ne saboda ita, sannan ina yin bidiyo nan ne saboda manyoyi na kasanmu, ku yi hankali. Yanzu matan nan da suke runs, idan su ya rufe, they are desperate in need of money, they are desperate. Ba sa so su yi sana'a, sannan suna so su samu kuɗi a sama. To yarinya, bari ki ji in gaya miki, duk namiji ko yarinyar da kika ganta da kuɗinta, wahala ta sha, ko kuɗin jini ne, wahala ta yi, ba a samu kuɗi a banza. To ina yi bidiyo nan ne saboda manyoyin mu, ku yi hankali. Yanzu mata bidiyo suke yi, ku yi hankali. Sannan ke kuma in kin cika yar iska, daman na baki zuwa daren nan ne, idan baki ba na ce miki zan yi. Kuma idan baki ba, ki tabbata kafin 24 hours ɗin nan ki je ki goge bidiyon nan, ki bashi haƙuri, saboda Allah ya tona miki asirin ki, har da wannan katon fuskan ki kaman kashin asuban nan ya fito.
Ai daddy na, ashe ka ɗago abin. Na ce maka watan cin uwarta ne ya zo. Ga mutum saboda ya san ba ma shiri da ita, ka gane? Ya san ba na shiri da ita, maybe kai zuwa na Maiduguri Allah ne ya kalla wani abin. Wallahi watan cin uwarta ta ya tazo, kuma a rikice take. Na ce in ita bata yi ba fa ni zan yi. Wallahi mutumin ne da ka san kaman ya cinye ni, kaman ya cinye ni, yana rawan jiki, ya ci da kuɗi a aljihun shi. Ya bani rafan 100,000, ya ce in sa data saboda posting, ya ce na data kawai. Ni kuma aka ban 100,000 saboda data din da ina da datan 10,000. Aiko na je kasuwa, na je na siya ma tsohuwa buhun shinkafa yar gwamnati da ɗan taliya da manja, za ta ci gusun uwarta. Watan cin uwarta ne ya zo. Wallahi daddy na, ba ta da mutunci ba, ba za ta nasu ta yi sana'a ba, sai blackmailing din manyan mutane ba. To wallahi ta shiga hannun Sadiya Haruna.
Ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna. Jama'a, ga magana da ɗumi sa. Tun fa ba a yi 24 hours ba, mara kunya ta zo ta ba da haƙuri, ta yi zawo da daddaren jiya ya fi a irga.
Wai wallahi tallahi ba laifinta ba ne, sharrin shedan ne. Shedan na barci ana mishi sharri. Okay, fine, mun ji sharrin shedan ne. Nobody is above mistake. We are learning every day by day. Yanzu dai ta inda muka gama da wannan mara kunya yar hau shine ta yi voice record, ta ba ma mutumin haƙuri, sannan ta ce mishi wallahi tallahi ta yi deleting, ta ma yi delete all a wayanta. Muka aje evidence ɗinta na record ɗin nan da ta yi, muna nan tare da shi, muka sa su a hard disk. Muka ce ko da bayan shekara 100 ne aka gan bidiyon nan ya fita, wallahi sai kin raina makanki wayo. Mutane da yawa za su yi mamaki, sai ya da me yasa ba za ku kai maganar nan gurin hukuma ba ko menene? Mama na, baba na, badala aka yi. Shi kan shi ma in ba dan ya gani am a very straightforward person ba, bai san ma wa zai kai kukan shi ba. Wallahi, I'm telling you people. Ai da ita ma ba ta police ta zo ba, mu ma ba ta police muka zo ba. Sannan mu ba ma binta da sharri, ita take bin mu da sharri. Babban mutum ne dan Maiduguri, ta ya zai fara zuwan station a yi maganan nan? Amma dai yanzu mun aje evidence ɗin mu, ko da bayan shekara 100 ne bidiyon ya fita, my sister, za ki rena ma kanki wayo. Kuma daga yanzu shine final irin talk tsakanina ni da ke. Amma fa idan kika kuskura kika yi bidiyo kika ambace sunana Sayyada Sadiya Haruna, yarinya, za ki rena ma kanki wayo. Kin san kin mun da na ƙyale, amma yanzu ba zan ƙyale ba. Kuma ko yanzu ma baby ne yana stopping ina, yake cewa na fi ki ta ko ina, sannan sana'an gabana ma ya ishe ni. Amma yanzu wallahi yarinya kin yi kaɗan. Kamar yadda kika kira sunana a baya a case ɗin yan Hizba, ko ha kika kira ni Sadiya Haruna. To dan Allah yanzu idan kin haihu, idan ke yar halak ce, idan kin cika ke yar tasha ce da gaskiya, ki kira sunana. Kada ki manta, a lockdown ina da voice record ɗinki sosai wanda muke tsakanina ni da ke, wanda kike ce min mu dinga zuwan runs, muna haɗa ma, muna yin bidiyo ma babban manyan mutane, bayan mun tafi mu je mu yi blackmailing ɗinsu mu samu kuɗi. A hakan ne sauran mutanen na kuma suna samun kuɗi. Na nuna miki ba zan iya ba. Maganan gaskiya kenan. Farko na so kaman za a yi, amma daga ƙarshe na nuna miki ba zan iya ba. To ban rufe asirin kaina ba, balantani asirin wata shegiya banza fasika irin ki. Eh, ban rufe nawa ba tukuna, naki zan rufa? Mutumiyar da take so ta gan bayana a yaushe, mutumiyar da ita da bakinta ta gaya min, ta ce wai sun taba zuwan gurin malami sun kai sunana, wai ko da daidai da zanin ɗaurawa ko kar in samu. Ta yi roke ni, kuma at that time na yafe mata. Kuma ko yanzu da nake muku magana, magana ne ya kawo magana, amma wallahi ne ya na yafe mata, shi yasa na ci gaba. Duk kin manta da wayannan abubuwan nan. Abin da yasa nake gaya wayannan abubuwan nan, na san ke jaka ce, baki je makaranta ba, maybe kin manta. To kar ki manta, Sadiya Haruna na nan da abubuwanki da voice record ɗinki da mu'amalan da muka yi da ke a lockdown a Tahir Hotel. Kar ki manta akwai su. Ban rufe nawa ba, balantane na wata shashasha irin ki. Kada ki bari a baki labari, kada ki bari a baki labari. Ki kalla bidiyon nan da kanki, ki ma kanki faɗa. Mu mun riga da mun gama magana da ke, kuma mun riga da mun gama magana da shi. Wannan shine final video ɗina. Amma jama'a, kada ku manta, na gaya muku idan ta ambace sunana za mu yi mutuwan kwasko daga ni har ita. Na rantse miki da girman Allah, saboda kin zalunce ni matan nan. Abubuwan da kika mun, wallahi Allah ne kaɗai zai saka min. Na barki da Ubangiji. Kuma duk abin da na faɗa a nan gurin, idan na miki sharri ne, Ubangiji Allah kada ya ban abin da nake so duniya da lahira. Ke waye da zan miki sharri? Wannan shine last video ɗina akan maganan nan. Amma idan kin haihu ke yar halakci, dan Allah ki kira sunana, sai mun yi mutuwan kwasko.